Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ita ce rana ta Lahadi 28 ga watan Shawwal, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 29 ga watan Mai shekara ta 2023 miladiyya. A cikin ƙaddarawar Allah, wannan ita ce gabatarwa a cikin wannan littafi mai albarka insha Allah, mai suna Sururiya tsakanin bid'a addini da tawaye a siyasa. Wannan shine zai zama gabatarwa kenan insha Allah ta'ala. Lallai hakika yana daga cikin ginshiƙai na da'awa ta salafiyya shine akwai raddi ga 'yan bid'a. Daga cikin dalilan wannan ginshiki shine faɗin Allah Maɗaukaki, huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. A gurguje, Allah Maɗaukaki yana cewa a cikin suratu Ali Imran aya ta 7, Allah Maɗaukaki yana cewa Allah shine wanda ya saukar maka da littafi, a cikinsa akwai ayoyi muhkamat, ayoyin da ma'anarsa a fili suke. Sa'annan kuma akwai wasu ayoyin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi, su wa'annan ayoyi mutashabihat ne. Allah Maɗaukaki yake cewa su ayoyi muhkamat su ne waɗanda suka fi yawa a cikin littafin Alkur'ani. Sai Allah ya ce amma kaga waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, sai Allah Maɗaukaki ya yi ɗa'ani akan wani nau'i na mutane. Sai da ya fara gabatar da ɗa'ani, ya fara gabatar da suka, ya ce waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata sai suka kasance suna bibiyar ayoyin da suke mutashabihat domin kawo ruɗani, domin kawo fitina, domin neman fitina a cikin addini da kuma neman tawilinsa. Sai Allah Maɗaukaki yake cewa kuma waɗanda suka kasance arrasikhuna fil ilm, sai Allah ya yabi wasu mutane a cikin aya guda. A cikin aya guda Allah ya soki wasu mutane kuma ya yabi wasu mutane. Ya ce warrasikhuna fil ilmi, kuma waɗanda suke sun yi nutsu a cikin ilimi, suna cewa ne amanna bihi, mun yi imani da Alkur'ani, kullum min inda rabbina, gabaki ɗayansa daga mahalicin mu yake. Kenan sun yi imani da Alkur'ani gabaki ɗaya. Kullum min inda rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Sai Aisha radiyallahu anha take karɓo mana hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cewa idza ra'aytumul ladhina yattabi'una ma tashabaha min, idan kuka ga waɗanda suke bibiyar ayoyin da suka kasance mutashabihai a cikin Alkur'ani domin kawo fitina, fa ulaika alladhina anahumullah, wa'annan su ne waɗanda Allah Maɗaukaki yake nufi, fahdharuhum, dan haka ku kiyaye su. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu idan muka ga wani ɗan bid'a wanda yake ƙoƙarin yin kutse cikin ayoyin Allah, yake ƙoƙarin yaɗa fitinarsa ta bid'anci, to shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana yadda za mu mu'amalance shi, shine za mu kiyaye shi, ba za mu ba sa mu muna masu saurare zuwa gare shi ba. Kuma ba za mu ce wai za mu ɗauki alkhairi mu bar sharri ba, saboda shi ɗan bid'a ba a mai wannan mu'amala ɗin. Ɗan bid'a ba amintacce ba ne. Ɗan bid'a ba a ba shi kunne ga baki ɗaya. Wannan shine tafarki na Ahlus sunna wal jama'a, yan salafiyya kenan. Sa'an nan kuma abu na gaba, wannan kamar yadda muka faɗa asali ne daga cikin asullai na da'awa ta sunna, lantar yan bid'a. To insha Allah ta'ala za mu karanta ne daga cikin littafin Sheikh Salih Al-Fawzan mai suna Kitabu Tauhid, domin ya zama cikamakon wannan gabatarwa. A Sheikh Salih Al-Fawzan ya kawo mana wani babi A cikin wannan Kitabut Tauhid ɗin nasa da yake cewa mawqiful ummatil islamiyyati min al mubtadi'ah wa manhaju ahli sunnati wal jama'a fi radd alaihim. الشيخ العلامة صالح بن فوزان بن عبد الله الفوزان حفظه الله تعالى yana cewa mawqifin al'umma musulma game da 'yan bid'a da kuma manhaji, manufa tafarkin Ahlus sunna wal jama'a wajen raddi ga 'yan bid'a. Sai a Sheikh Salih al-Fawzan hafizahullahu ta'ala yake cewa ma zala Ahlus sunnati wal jama'a yarudduna 'ala al-mubtadi'ah. Ahlus sunna wal jama'a ba su gushi ba suna yin martani ga 'yan bid'a, wa yunkiruna alaihim bid'ahum, kuma suna yi musu martanin, suna yi musu inkarin bid'o'insu, suna nuna cewa fa su ba su yarda da bid'o'in nan gabaki ɗaya ba. Wa yamna'unahum min muzawalatiha, kuma suna hana 'yan bid'a yaɗa bid'o'in nasu. Malam ya ce wa ilaika namadhuj min dhalik, to ga wasu misalai nan kan haka. Sai malam ya ce an Ummi Darda, an karɓo daga Ummu Darda, qalat, take cewa dakhala alayya Abu Darda mughdiban. Abu Darda ya shigo min wata rana, ya shigo a fusashe, na ga ya ɓata rai. Faƙultu lahu malak, sai na ce da Abu Darda, me yake damunka, me ya same ka, me yasa kai wannan fushi, me yasa ka fusata? Faƙala, sai ya ce wallahi ma a'rifu fihim shay'an min amri Muhammadin illa annahum yusalluna jami'an. Yace ina rantsuwa da Allah, ni ban san wani abu da yake tare da su ba na al'amarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ban gansu cikin wata siffa wacce take nuna cewa suna kan tafarkin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama, sai dai kawai na ga suna yin sallah, suna sallah a jam'i. Sallah a jam'i shi kaɗai yake nuna cewa su musulmai ne, amma ba sa kan tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya kawo mana hadisi na biyu, yake cewa an Umar bin Yahya قال سمعت أبي يحدث عن أبيه قال كنا نجلس على باب عبد الله بن مسعود قبل صلاة الغداة، فإذا خرج مشينا معه إلى المسجد، فجاءنا أبو موسى الأشعري. Yake cewa mun kasance muna zaunawa ne a bakin ƙofar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda gare shi, kafin sallar asuba. Idan ya fito sai mu tafi tare da shi zuwa masallaci. Sai Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda gare shi, yake cewa sai ya zo shi ma, faƙala, ya ce a kharaja alaikum Abu Abdurrahman ba'du? Shin Abu Abdurrahman, yana nufin Abdullahi bin Mas'ud, ya fito ko? Kulna, sai muka ce la, bai fito ba ko. Fajalasa ma'ana hatta kharaja. Sai Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da gare shi, sai ya zauna tare da mu har sai lokacin da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya fito. Falamma kharaja qumna ilaihi jami'a. A lokacin da Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu ya fito, yake cewa sai muka miƙe ga baki ɗaya mu muka je wurinsa. Faqala, sai Abu Musa al-Ash'ari yake cewa, Allah ya kare yadda gare shi, ya ce ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, inni ra'aytu fil masjidi anifan amran ankartu. Yake cewa ya Aba Abdurrahman, ni na ga wani sabon abu jiya, na ga wani bakon abu wanda ban taɓa ganin shi ba jiya a masallaci, manufa jiya da daddare. Walam ara walhamdulillahi illa khaira. Kuma ni fa wannan bakon abin da na gani fa, yake cewa ban ga komai ba fa sai alkhairi. Yake cewa ina yaban Allah. Qala, ya ce wa ma huwa, menene wannan abin da ka gani? Qala, ya ce in ishta fasatarahu, in Allah Maɗaukaki ya baka rai to kai ma zaka gani, manufa in kai tsawon rai kai ma zaka ga abin da na gani. Qala, ya ce ra'aytu fil masjidi qauman hilaqan julusan yantaziruna as-salah. Yace na gani a masallaci, na ga wasu mutane Sun yi halka halka, sun kyakkewaye, sun zazzauna, sun yi halka halka, suna jiran sallah. Fi kulli halqatin rajulun, a kowace halka akwai wani mutum wanda yake jagorantar su. Wa fi aidihim hasa, a hannayensu kuma akwai wasu duwatsu. Fa yaqulu, sai ce kabbiru mi'a, ku yi kabarbari so 100. Fa yukabbiruna mi'a, sai su yi kabarbari so 100. Fa yaqulu hallilu mi'a, ku ce la ilaha illallah so 100, shine jagoransu. Fa yuhalliluna mi'a, sai su yi la ilaha illallah so 100. Fa yaqulu sabbihu mi'a, ce ku yi tasbihi, ku ce subhanallah so 100. Fa yusabbihuna mi'a, sai su yi tasbihi so 100. Qala, ya ce famadha qulta lahum, to me kace da su kai da kaga wannan aiki? Fa qala, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ba da amsa ga Abdullahi bin Mas'ud, ya ce ma qultu lahum shay'an, ai ni ban ce musu komai ba, ban ce da su komai ba, intidara ra'yik, saboda ina jiran menene ra'ayinka, ko kuma a intidara amrik, ko kuma ina jiran menene umarninka. Kenan ɗalibi sai ya ladabi ga malami, ya jira abin da malami zai faɗa kafin shi ma ya faɗa. Wannan yana daga cikin ladabba na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa qala, sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ga Abu Musa al-Ash'ari, afala amartahum an ya'uddu sayyi'atihim, shin ba za ka umarce su da su riƙa ƙirga laifuffukansu ba, munanan ayyukansu ba? Wa dhaminta lahum alla yudayya min hasanatihim shay. Yake cewa kuma ba za ka tsoratar da su ba cewa kada hakan ya ɓata musu wani aiki na alkhairi da suka gabatar. Kenan yana daga cikin manhaji na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine suna jiran abin da malamai za su faɗa domin su yaɗa abin da malamai suke cewa. Kenan mu ma yanzu idan muka ce za mu yi magana akan 'yan sururiya ko kuma shauran 'yan bid'a, musamman 'yan sururiya ma misali musamman, sai mu ce za mu naƙalto maganganun malamai a kansu kuma mu bayyana cewa malamai sun ce su 'yan bid'a ne, to ba mu aikata abin da yake munkari ba, ba mu kuma saɓa wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Dama mu muna cewa tafarkin su muke bi, dama muna cewa mu muna bin tafarki ne na sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. To gashi nan za mu gabatar da maganganun malamai insha Allah ta'ala game da wayannan mutane, 'yan ikhwan da kuma musamman 'yan sururiya kenan. Yake cewa fa ana dhamminun, yake cewa thumma mada wa madaina ma'ahu hatta ata halqatan min tilka alhilaq fa waqafa 'alayha fa qala. Sa'annan sai ya ja gaba, mu kuma muka bi shi a baya, manufa ya tafi muka bi shi, muka bi shi, muka tafi tare da shi har sai da ya zo kan ɗaya daga cikin halƙoƙin mutanen nan da suka yi halƙa halƙa. Fa waqafa alaiha, sai ya tsaya a kansu. Fa qala, ya ce ma hadha alladhi arakum tasna'un, menene wannan abin da na ga kuna aikatawa? Fa'uddu sayyi'atikum fa ana dhaminun min an la yudayya min hasanatikum shay. Wayhakum ya ummata Muhammad ma asra'a halakatakum. Wannan sahabi mai girma Abdullahi bin Mas'ud yake musu inkari, yake cewa to ku irga munanan ayyukan ku mana, tunda har za ku irga wa Allah tasbihi da hailala ɗari ɗari, da me yasa ba za ku kuma irga laifuffukan ku ba? Kaga kaman irin aikin da 'yan Tijjaniya suke yi kenan. To amma sai aka samu wasu mutane sun zo suna yin maja da 'yan Tijjaniya, maimakon su yi aiki irin na salaf su gaya wa 'yan Tijjaniya cewa to 'yan Tijjaniya ya kamata ku riƙa irga laifuffukanku, ku riƙa irga laifuffukanku. To sai suka karkace matafarki na annabta, suka kasance irin haka wanda bai kamata ba. Nas'alullah al'afiyata wassalama. Yake cewa wai hakum ya ummata Muhammad, Kai can ku ya ku al'umar Annabi Muhammad, ma asra'a halakatakum, a ji yadda kuka yi saurin halaka, manufa abin ya bani mamaki yadda kuka yi saurin halaka. Ha'ula'i ashabuhu mutawafirun wa hadhihi thiyabuhu lam tubla. Yake cewa ai ga sahabbansa nan suna da rai har yanzu, ga sunan ba su mutu ba, kuma ga tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ba su rididdige ba, manufa ga ababen da ya bari nan. Wa aniyatuhu lam tuksar, kuma ga ababen cin abincinsa nan ba su karye ba. Wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa muku da wanda raina yake hannunsa, innakum la'ala millatin hiya ahda min millati Muhammadin. Lallai ina rantsi muku da wanda raina ke hannunsa, to ku ɗin nan kuna raya cewa kuna kan wani irin tafarki ne wanda ya fi tafarki na Annabi Muhammad shiriya sallallahu alaihi wasallam. Ya ce awa muftihu baba dalala, shin za ku zama masu buɗe ƙofa ne na ɓata? Qalu, sai wa'annan suka ce wallahi ya aba Abdurrahman, wallahi ya kai baban Abdurrahman, suna nufin Abdullahi bin Mas'ud, ma aradna illa alkhair, babu wani abin da muka nufata sai alkhairi, babu wani abin da muka nufata sai alkhairi. Qala, sai wannan sahabi ya ce wa kam min muridin lil khairi lan yusiba, yake cewa to ai da dama da dama daga cikin masu nufatar alkhairi ai ba su dace da alkhairin ba. Manufa so nawa ne ake samun wanda yake nufatar alkhairi kuma bai dace da wannan alkhairin ba, in ji wannan babban sahabi. Kenan za a iya samun wani ɗan bid'a yana ganin cewa shi alkhairi yake nufata da wannan ƙungiyar tasa, in ba dan alkhairi ba ba su nufaci komai ba, ai dan da'awa ne suka ƙulla wannan ƙungiya, ko kuma ai dan haɗa kan musulmai suka ƙulla wannan ƙungiya, ko kuma suka shiga cikin wannan ƙungiya, ko kuma dan al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, ko kuma dan taimakekeniya akan a tsayar da abin da yake shine ma'ruf, albir wa taqwa, yasa suka shiga wannan ƙungiya, ko kuma yasa suka assasa wannan ƙungiya. Yake cewa to ai da dama daga cikin waɗanda suke nufin alkhairi ba sa dacewa akan wannan alkhairi din. Yake cewa inna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, haddathana anna qauman yaqra'una alqur'ana la yujawizu taraqiyahum. Lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ba mu labari cewa lalle za a samu wasu mutane a nan gaba za su riƙa karanta alqur'ani baya wuce maƙogaransu. Yake cewa wayimullah, ina rantsuwa da Allah, la adri la'alla aktharahum minkum, ya ce ban sani ba, la'alla ma da yawa daga cikin su ku ne, daga cikin ku ne za a samu wa'annan wayanda suke karanta alqur'ani amma baya wuce makogaran su. Thumma tawalla anhum faqala Amr bin Salama, sai wannan sahabi da ya gama tsayan musu da hujja sai ya juya musu baya ya tafi. Sai Amr bin Salama yake cewa ra'ayna ammata ulaika yuta'inuna na yawman nahrawan ma'al khawarij. Yake cewa mun ga gabaki ɗayan wa'annan matasa da muka gani, gabaki ɗayan wa'annan yan bid'a, mun gan su suna sukar mu, a manufa mun gan su a fagen daga a ranan yaƙin Annahrawan tsakanin sojojin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da kuma al-Khawarij. Malam ya kawo mana kuma wani athari wanda yake kaiwa zuwa ga al-Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, yake cewa ja'a rajulun ila al-Imam Malik bin Anas, wani mutum ya zo wurin al-Imam Malik bin Anas rahimahullah, Allah ya ji kansa, faqala, ya ce min aina ahrim, daga ina zan ɗau harama ta aikin haji? Faqala min Allah sallallahu alaihi wa sallama wa ahrama min, daga miƙatin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya kuma ya ɗau harama daga gare shi. Faqala ar-rajulu, sai wannan mutumin ya ce Fa in ahramtu min ab'ada min, to ya kake gani idan na yi manufa na ɗau harami daga wurin da ya fi nisa daga wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau nasa haramin? Yake cewa faqala Malikun, sai al-Imam Malik yake cewa la ara dhalik, bana ganin maka haka, kar kai haka. Faqala, sai wannan mutumin ya ce ma takrahu min dhalik, menene abin da kake ki daga wannan aikin? Qala, Malik ya ce akrahu alayka alfitna, ina tsoron maka fitna ne, ina gudun maka fitna ne. Qala, sai wannan mutumin ya ce wa ayyu fitnatin fi izdiyadil khair, wata fitina ce kuma za ta same ni saboda kawai na ƙara alkhairi, na ƙara akan alkhairi. Faqala, sai al-Imam Malik ya ce fa inna Allah ta'ala yaqul, ai lalle Allah madaukake yana cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wa'anda suke saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama to su yi gudun an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wata azaba mai raɗaɗi ta same su saboda saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suratul Nur aya ta 63. Sai Malik ya ce wa ayyu fitnatin a'zamu min annaka khasasta bi fadlin lam yahtass bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wace fitina ce tafi girma akan cewa ka keɓanta da wata falala wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama bai keɓanta da wannan falala ɗin ba? Malam yake cewa Abu Shama ya ambaci wannan atharin a cikin littafin Al-Ba'ithu ala Inkar al-Bid'a wal Hawadith, wanda yayi naƙali ne kuma daga Abubakar ibn al-Khallal, shafi na 14. Sai a Sheikh Salih al-Fawzan yake cewa hadha namudhaj, wannan misali ne kadai, wala zalal ulama, kuma malamai ba su gushi ba. Yana da kyau mutane su lura da kyau. Malam ya ce wala zalal ulama, kuma malamai ba su gushe ba, kenan har yanzu suna yi. Yunkiruna alal mubtadi'ati, suna yin inkari ga 'yan bid'a fi kulli asrin, a cikin kowane zamani, walhamdulillah, kuma yabo da godiya su tabbata ga Allah. Sai a Sheikh Salih Al-Fawzan bayan ya kawo mana wannan sai ya ce manhaju ahli sunnati wal jama'a fi raddi ala ahli al-bid'a. Manhajin ahli sunna wal jama'a a wajen martani ko kuma raddi ga 'yan bid'a. Sai a Sheikh Salih Al-Fawzan yana so ya koya mana yadda ake raddi ga 'yan bid'a. Sai ce manhajuhum fi dhalik mabniyun ala al-kitabi was sunna. Manhajin Ahlus sunna wal jama'a wajen raddi ga 'yan bid'a ya ginu ne kadai, ya ginu ne akan Alqur'ani da sunna. Kenan Ahlus sunna wal jama'a kowane lokaci suna sanya Alqur'ani da sunna su zama su ne jagorori a gare su cikin kowane aiki, har da raddi ma. Ba wai ana yin raddi ba ne domin a huce haushi, ba wai ana raddi ba ne domin kawai a bakanta surar wane. A'a, ana yin raddi ne domin neman yaddan Allah. Kenan raddi ibada ne. Kenan dole ne sai ya kasance akan turba ta magabata na ƙwarai. Malam yake cewa wa huwal manhajul muqni', kuma amfani da wannan manhaji na Ahlus sunna wal jama'a, ko kuma wannan manhajin na Ahlus sunna wal jama'a wajen raddi ga 'yan bid'a shine raddi wanda yake manhaji wanda yake mai gamsarwa. Haythu yuriduna shubahal mubtadi'ati wa yanqudunaha, ta yanda su Ahlus sunna wal jama'a suna kawo shubuhohin 'yan bid'a. Idan sun kawo shubuhohin 'yan bid'a sai kuma su warware wa'annan shubuhohin. Wa yastadilluna bil kitabi was sunna, kuma suna kafa hujja da Alqur'ani da sunna ala wujubi tamassuki bis sunani wan nahyi 'anil bid'i wal muhdathat. Suna kafa hujja ne da Alqur'ani da sunna akan wajabcin yin riƙo da sunna da sunnoni da kuma yin hani daga bid'a da kuma ƙirƙirarrun lamurra a cikin addini.
Malam ya ce wa qad allafu al-mu'allafat al-kathira fi dhalik, kuma Ahlus sunna wal jama'a sun yi wallafe-wallafe masu yawa akan raddi ga 'yan bid'a. Wa raddu fi kutubil aqaidi ala shi'ati wal khawarij wal jahmiyyati al mu'tazila wal asha'ira fi maqalatihim al mubtada'a fi usul al iman wal aqida. Malam yake cewa kuma sun yi raddi a cikin littattafan da suke bayanin aƙidar su. E, ba bayanin aƙidar ɗin kawai suka yi ba, a'a, sun haɗa kuma da raddi ga 'yan shi'a da khawarij da jahamiyya da mu'tazila da asha'ira. Sun yi musu raddi akan maganganunsu waɗanda suke ƙirƙirarru a cikin asillan imani da kuma aƙida. Malam ya ce wa allafu kutuban khassatan fi dhalik, bayan sun yi rubuce-rubuce na aƙidar Ahlus sunna wal jama'a tare da kuma raddi ga 'yan bid'a, to sai kuma suka ware wasu littattafan, suka ware wasu wallafe-wallafan, suka yi su kawai domin raddi ga 'yan bid'a. Malam ya ce kama allafa al-imamu Ahmad kitabar raddi ala al-jahmiyya, kamar yadda al-imamu Ahmad alaihi rahmatullah ya wallafa littafi mai suna ar-raddu ala al-jahmiyya, wa allafa ghayruhu min al-a'immati fi dhalika, kuma waninsa daga cikin jagororin addini, jagororin da'awar salafiyya, suka yi wallafe-wallafe a cikin yin raddi ga 'yan bid'a, ka Uthman bin Sa'id ad-Darimi, kaman al-Imam Uthman bin Sa'id ad-Darimi, wa kama fi kutubi Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidihi Ibn al-Qayyim wa Shaykh Muhammad bin Abd al-Wahhab wa ghayruhum min ar-radd ala tilka al-firaq. Yake cewa haka ma kaman yanda ya zo a cikin rubuce-rubucen Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da kuma ɗalibinsa Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, da kuma Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab wa ghairuhum, da ma wasunsu, min ar-raddi ala tilka al-firaq, wanda suka rubuce raddoji akan wa'annan ƙungiyoyi. Kenan yin raddi ga 'yan bid'a ba wai a wannan zamanin ne kaɗai a Sheikh Rabi' Ibn Hadi Umair al-Madkhali hafizahullahu ta'ala ya tsayu da shi ba, kuma keɓance ƙungiyoyi da yi musu martani ba wai a wannan zamanin aka fara ba, ba wai malamai ba ne wanda ake kira da madakhila saboda zalunci, ba wai su ne suka fara raddi ga ƙungiyoyi ko kuma tsoratarwa ga ƙungiyoyi ba. A'a, wannan abu ne wanda yake da asali daga Alƙur'ani da Sunna da kuma ayyukan magabata na ƙwarai na daga cikin sahabbai da kuma tabi'ai da kuma waɗanda suka bi tafarkokinsu a bisa kyautatawa, har aka gangaro har zuwa malaman wannan zamanin su a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wa ghairuhum da kuma waninsu. Wa alal quburiyya wa sufiyya, haka ma malamai sun cika raddoji, sun cike littattafai domin yin raddoji akan masu bautar kabarurruka da kuma sufaye 'yan ɗariƙa. Malam yake cewa wa ammal kutubul khassa fi raddi ala ahli al-bid'a, amma kaga littattafai waɗanda aka keɓance su domin yin raddi ga 'yan bid'a, fahiya kathiratun, to wa'annan littattafai suna da yawa. Minha ala sabilil misal min al-kutub al-qadima, daga cikin wa'annan littattafai a wajen buga misali kadai, daga cikin littattafan da aka rubuta, daga cikin littattafai tsofaffin littattafai, akwai littafi na ɗaya shine Kitabul Li'tisam na al-Imam Shatibi inji Sheikh Salih Al-Fawzan, da kuma kitabu Iqtida'u Sirat Al-Mustaqim na Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah. Malam ya ce faqad istaghraqa ar-radd 'ala al-mubtadi'ati juz'an kabiran min. Malam ya ce Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, ya ware wani juz'i, wani yanki mai yawa ya cike su da raddi ga 'yan bid'a, Allah ya saka masa alkhairi. Haka ma littafi na uku, kitab Inkarul Hawadith wal Bid'a libn Waddah, littafi mai suna Inkarul Hawadith wal Bid'a na al-Imam Ibn Waddah, da kuma littafi na huɗu, Kitabul Hawadith wal Bid'a liturtushi. Haka ma littafi na biyar, Kitabul Ba'ithi ala Inkaril Bid'i wal Hawadith libn Abi Shama.
Malam yake cewa wa min al-kutub al-asriyya, da kuma littattafan da suke na wannan zamanin, akwai littafi, ya kawo mana littattafai guda uku. Na ɗaya, kitabul libda' fi madar al-ibtida' للشيخ علي محفوظ. Da kuma littafi na biyu, kitabu sunan wal mubtada'at al muta'alliqa bil adhkari was salawat للشيخ محمد بن أحمد الشقيري الحوامدي. Sai kuma littafi na uku, risalatu tahdhiri min al bid'a للشيخ عبد العزيز بن باز. Akwai littattafai da aka rubuta da dama, amma malam ya kawo mana wa'annan ne a bisa misali kaɗai. Malam ya ce wala yazalu ulama'ul muslimin walhamdulillah, kuma malaman musulmai ba su gushe ba, godiya ta da yabo su tabbata ga Allah, yunkiruna bid'a, suna yin martani, suna yin inkarin bid'o'i, wa yarudduna 'ala al-mubtadi'a, kuma suna yin raddi ga 'yan bid'a, min khilali suhuf wal majallat wal idha'at, ta manufa cikin shafuka da kuma majallu da kuma har da gidajen rediyo. Kenan yana daga cikin aikin da malaman nan suke karfafawa shine a buɗe shafuka da kuma majallu da kuma gidajen rediyo, duk aje a ta raddoji ga 'yan bid'a. Wa khutabil juma'a, da kuma hudubobin juma'a. Kenan yana daga cikin tafarki na Ahlus sunna wal jama'a, tafarkin malamai ba jahilai ba, shine suna yin raddoji har a cikin hudubobin juma'a. Wan nadawat wal muhadarat, da kuma tarurruka da muhadarori, mimma lahu kabirul athar fi taw'iyatil muslimin wal qada'i 'ala al bid'i wa qam'il mubtadi'in. Malam yake cewa wanda hakan yana da wani tasiri mai girma a wajen faɗakar da musulmai da kuma kawo ƙarshen bid'o'i da kuma kwankwatse ko kuma rotse a ma'abota bid'a. Kenan yana daga cikin tafarki da malamai gabaki ɗaya suka yi ittifaki a kai, suka yi ijma'i a kai, malamai tun daga sahabbai har zuwa malamanmu na wannan zamanin, shine ana yin raddi ga 'yan bid'a kuma ana tsoratarwa daga gare su. Kada wani ya zo ya ce maka ai a Sheikh Salihul Fauzan yana cewa kada a yi raddi. A'a, Sheikh Salihul Fauzan ya yarda ma ka je har gidan rediyo, ya yarda ka saya shafi a cikin intanet kawai rubutu kake yi akan 'yan bid'a, ya yarda ka je gidan rediyo ka shelanta raddi ga 'yan bid'a. Wannan shine abin da malamai suka yi ittifaki a kansa, cewa manufa raddi ga 'yan bid'a yana daga cikin usul na Ahlus sunnati wal jama'a. Saboda haka a taƙaice insha Allah ta'ala wannan shine zai zame mana mabuɗi a cikin wannan littafi wanda za mu karanta. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya datar da mu, mai suna Sururiya tsakanin bid'a addini da kuma tawaye a siyasa. Inda muka yi daidai Allah muke roƙo ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.